Na daɗe ina son faɗin wannan, amma na kasa yadda zan faɗa, sai yau na ga wata baiwar Allah ta yi rubutu, ce sai na ɗan sami ƙarfin gwiwa cewa ashe abin nan da nake ji a raina, ashe ba ni kaɗai nake ji ba. 'Yan siyasanmu na arewa ba a taɓa lokacin da suke duk wani wanda kake jin kaman wani abin a nuna ne cikin 'yan siyasa, yanzu rikicin cikin gida tsakaninsu da junansu, abokai sun koma makiya, sun koma abokan gaba, sun koma faɗa da juna da yaƙi da juna. Kuma da yawa daga cikinmu suna ganin wai sawa wannan ido, ai mugu ne, ai shi ya kaza. Abin da ba mu ganewa, shi abin da ya wuce ya riga ya wuce, ba za a dawo da shi a canza shi ba. Za ka dawo da shi ka ce bari in canza ba, ya riga ya faru, ya wuce. Abin da ake gyarawa ake yi. To yanzu ana ta shiga tsakanin duk wani wanda da muke ɗan ganinsa za mu iya rufa masa baya ya ba da gudunmuwa cikin ceto al'umman da aƙalla wakiltan wannan yankin. To yanzu an kunno masa fitintinu wanda shi kan shi yanzu yanda zai tsira yake ji, daga wanda yake kulle sai wanda ake bi a guje ba a riga an same shi an kama ba, sai wanda yana ciki kaman ana yi da shi amma hannayensa a ɗaɗɗaure. Sai abin da ake so ya zama sai inda aka juya shi yake juyawa, yana ji yana gani. Yanzu a cikin gwamnatin nan, waɗanda suna nan suna cikin gwamnati amma kullum cikin ciza yatsa da mamaki, wai yanzu al'ummanmu haka za a riƙa mata? Sai sun koma gefe da mutane su cewa ba mu jin daɗin abin da ke faruwa, amma bayan da za mu yi. To saboda haka ya kamata, ya wajaba al'umman musulmin arewa, wannan daga al'umman musulmi gaba ɗaya zuwa al'umman musulmin Najeriya, musamman na arewa, inda lokacin da ya kamata mu sauri mu farka, mu sami ajanda ɗaya. Mu kamar yadda kullum muke faɗi, ba ruwanmu da siyasa, amma da ruwanmu da addininmu da al'ummarmu. Muna son ci gaban addininmu da ɗaukakansa, muna son ci gaban al'ummarmu, muna son zaman lafiya, muna son haɓakan tattalin arzikin al'ummarmu. Kuma ya wajaba mu gaya za mu haɗu a bayan waɗanda da gaske, mu ƙyala ƙananan saɓani, mu ƙyala ƙananan gaba tsakaninmu. Ba haka aka san arewa a da ba, ba haka aka san ta. Ko mu masu ƙananan shekaru za mu iya cewa ba haka aka san arewa a da ba. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu gane manyan haɗurran da ke fuskantar mu, mu ƙyala ƙananan. Mutum da kisan Sayyidina Ali da Muawiya ibn Abi Sufyan ko lokacin da Rumawa suka yi so su amfani da daman cewa ana ta fitina a cikin gidan musulmi, ana ta yaƙi tsakanin mutanen Sayyidina Ali da mutanen Muawiya, suka ce za su zo su kawo hari. Nan da nan Sayyidina Ali ya faɗi shahararriyar kalmansa cewa yanzu lokaci yayi da zai sanya hannunsa cikin hannun Sayyidina Muawiya, su je su ƙarar da wancan, su tunkari wancan haɗarin, su ƙarar da shi. To albashin an gama sai a dawo. Duk da kowa ya san Sayyidina Ali shi ke da gaskiya a wannan yaƙin, kowa ya san akan gaskiya yake, masu yaƙin shi akan kuskure suke, akan bata suke, kowa ya sani. Yad'uhum ila aljannati wa yad'unahu ila an-nar. Amma duk da haka bai hana ya ce to lokacin da za a iya sulhu dan a fuskanci ƙalubale mai girma yayi ba. To a yanzu an rugurguza mu, ba mu da manufa ɗaya, ba mu da ajanda ɗaya.